Matsalolin Najeriya ba a gwamnatin Tinubu suka fara ba, cewar Sakataren Gwamnatin Tarayya George Akume. Sakataren gwamnatin na Tinubu ya bayyana cewa matsalolin da Najeriya ke fuskanta sun samo asali ne tun daga gwamnatocin baya. Yayin wani biki na musamman da aka gudanar a Abuja domin tunawa da cikar Najeriya shekaru 65 da samun 'yancin kai daga Turawan mulkin mallaka. Akume ya ce Shugaba Tinubu ya ɗauki matakan sauye-sauyen tattalin arziki, ciki har da cire tallafin man fetur domin magance matsalolin tattalin arzikin ƙasar. A cewarsa, abin da Shugaba Tinubu ke yi a yanzu kamata ya yi a ce an fara shi tun shekaru 39 da suka wuce, kuma yana da yaƙinin cewa shirin zai yi tasiri ƙwarai da gaske. Sanata Akume ya yi kira ga 'yan Najeriya da su baiwa gwamnati goyon baya, yana mai jaddada cewa duk wani ci gaban ƙasar ba zai tabbata ba ba tare da haɗin kan kowa da kowa ba. Sakataren gwamnatin tarayyar ya kuma ce bikin cikar shekaru 65 da samun 'yancin kai ba wai kawai na tunawa da 'yancin kai ba ne, rana ce ta tunawa da gwarazan da suka sadaukar da rayukansu wajen ganin Najeriya ta kuɓuta daga mulkin mallaka. DW Hausa, Sadiq Muhammad Fage.
DW Hausa, Hausa, Hausa.